Bari in faɗa muku, ku ji ta daga bakina. Duk ƙasar da kaga shugabanninta azzalumai ne, to 'yan ƙasar su ma azzalumai ne. A ina aka faɗi wannan? Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kanu me. Allah ya ce haka muke ɗaukan azzalumai mu ɗora ma azzalumai saboda aikin da mutane suke yi. To in dai kuna tuhumar shugabanninku cewa azzalumai ne, to kar ka rage ɗayan biyu, kuma azzalumai ne. Ita ce kawai magana. Kuma wannan ba hadisi ba ne, ballantana wani ya ce ai an yi saɓani ya inganta ko bai inganta ba. Aya ce cikin Suratul An'ami. Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan. Haka muke ɗaukan azzalumai mu ɗora wa sashi saboda abin da suka yi na aiki. Wannan magana muna ƙara maimaita, muna ci Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama. Allah kuma ya sa ya huta. Rahamar ai tunda ba ta babanka ba ce, ta Allah ce. To ka jira in an je lahira, in Allah ya ce ba zai ba, sai kai magana. Shi yasa ɗan Najeriya da yana iya tsayawa da Allah a wata kwana ya ce Allah ai mawana kaza ko ka, na rantsi da Allah da mutane an shiga uku. Ba haka ba ne? To masu suka.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Muthulatha, yau mardi ce 26 ga wata na ainihin wato ɗaya na musulunci, Al-Muharram. Hijira 1447, ya yi daidai da 22 ga wata na bakwai, wato miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurara da kunne na basira abin da Asadu ya ce. Asadu ya tabbatar da cewa tabbaci haƙiƙan mutanen Najeriya wai ba mutanen ƙwarai ne ba. Tunda shugabanninsu da suke zargi ba mutanen gaskiya na ba, har da aya ya kawo ya ce tunda aya ta Alƙur'ani kenan, ba hadisi na ba, balle ka ce ka zama ɗan gungu. Asadu, Asadu, Asadu. To kaga Asadu, Allah na ta tona muku asiri. To yanzu kai Asadu, ka mance da kwanan baya kai ta soki burutsu akan ƙasar Nijar? Ka manta? Ashe ku 'yan Najeriya da za ku iya tare Allah a cikin wata kwana, ku sa shi shi wani abu wanda ba shi na ba, da za ku yi da irin wannan siffofi, lalakkun siffofi. Za ku tahowa ku ce za ku yaƙi al'ummar ƙasar Nijar saboda jagoranci mai albarka da Allah ya taimaki ƙasar Nijar. Kana tadda jiyoji wuya, kana tadda jiyoji wuya, kana magunguna, ana ce maka wane ka fidda al'amarinka daga ƙasar Nijar, ka ƙi. Ashe kai da kanka ka tabbatar da ba mutanen ƙwarai kuke ba. Kwanan baya ma wani ɗan Najeriya ya faɗa, ya ce inda shaiɗan ɗan wata ƙasa na, da wallahi babu inda ya dace a ce shaiɗan garinsu na face a ce Najeriya. Kuma wannan magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na yarda da ita. Inda har shaiɗan da ɗan wata ƙasa na, to da babu ƙasar da ya dace a duniyar ga ya zauna face a ce ɗan Najeriya na. Da in ba Najeriya ba, ban taɓa ganin inda aka murnan mutuwa, kuma murnan mutuwa ta shugaba, ko babu komi akwai dattizantaka, ko babu komi, kai, abun ma ya yi a ƙilga. To ba za a bar ma mutum da ayyukan shi ba da shi da Allah? In ya yi daidai Allah na mai hisabi, in bai yi daidai ba Allah na mai hisabi. Kuna za ku yi ma mutum hisabin ɗin. To yanzu dai kun dai ji dai gaskiya ga ta nan ta hito. Don haka al'ummar ƙasar Nijar, ko gobe kuka ga wani ɗan Najeriya ya tumayo ya shiga cikin al'amarin ƙasar Nijar, ku kau da kai daga gare shi. Domin kun ji shaidar da Asadu ya ba da a kan 'yan Najeriya. Wannan daga baki ne ta hito, kuma duk duniya ta jiya. To mutumin da ke da irin wannan sifa, Wanda ke cikin wannan gari ya tabbatar da haka. To da irin wannan sifa zaka zakkuwa kace zaka yaƙan mutanen Nijar ko zaka yaƙan shugabannin ƙasar Nijar akan wai su ba su yi daidai ba, alhali kai kanka ka tabbatar da cewa ba akan daidai kake ba. Kai kanka ka tabbatar da ba akan daidai kake ba. Saboda haka mu ba za mu yi murna da mutuwar Baba Buhari ba. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, kuma Allah ya tausaya masa a cikin kabrinsa, da shi da dukkan al'umman musulmi waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa. Hisabi na Allah na. Ni ban san matsayina ba ga Allah, kai baka san matsayinka ba. Mafi yawan mutanen da kenan suna ana zaluntar mutane, an ci amanan mutane, in ka komo ka ga zaluncin da sun kai da cin amanar da sun kai, ko ƙanshin aljanna ba za su taɓa ji ba an kai hisabi. Amma kuma za ka gane su suna sahun gaba wajen nuna ayi zalunci, ayi kaza, ayi kaza. Saboda haka mu abun da ke namu ga dukkan wanda yake musulmi na ya rasu shine mu masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya mai rahama. Mu bar shi da aikin shi. Wannan sai an tsaye gaba ga Allah an yi hisabi a gani shin mutum zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba. Amma in komo in yanke maka hukunci matsayinka musulmi in ce tun da duniya ɗan wuta kake, wannan ba ɗabi'a ne ba na musulmin kirki. Wannan ba ɗabi'a ne ba. Sa'annan kai kanka wani irin laihi a gare ka, kai kanka da kake nan laihukanka Allah ɗaya sai irin su, Allah ɗaya sai irin cin amanar da kai, Allah ɗaya sai irin badakalar da kai, Allah ɗaya sai irin haɗa kai da aka yi da kai aka cuci bayan Allah. To ashe kaga ba za ka yanke ma mutum hukunci ba. Saboda haka Allah ya ji kan Buhari, Allah ya masa rahama, Allah ya yahe masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.